To kamar dai da kuke gani, wannan shine lokacin da aka gudanar da jana'izar marigayi Idris Deby, shugaban ƙasar Chadi, wanda ya rasu a ranar Talata bayan harin da 'yan tawaye suka kai masa, inda ya samu wasu munanan raunuka har ta kai ga ya rasa ransa ma baki ɗaya. To wannan dai shine lokacin da ake gudanar da jana'izarsa a nan babban birnin ƙasar, wato Jamaina. Wannan dai taron da ya samu halartar manya-manyan mutane na duniya sosai, kama daga kan shugaban ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron, shi ma ya samu damar zuwa wajen wannan taron, da dai sauran mutane makamantan haka. A dai wurin wannan taron da ya haɗa da iyalan shi marigayi Idris Deby da kuma sauran 'ya'yansa. Akwai ɗan nashi wanda ya gaje shi a mulkin ƙasar, wato Muhammad Idris Deby, da kuma ɗansa Zakariya Idris Deby, sai kuma wata Hindi Idris Deby. To duka dai suna daga cikin waɗanda suka gabatar da bayanai a wajen shi wannan taron. Game da kuke ganin nan dai, bayan an gama jawabai ne za a ɗauki gawar tashi za a tafi da ita. Shine dai wayannan manya-manyan sojojin ƙasar ne suke ƙoƙarin ɗaukan wannan ta akwatin gawar nashi, inda za a ɗauka za a je a binne shi. To shi dai shugaban ƙasar Chadi Idris Deby, wanda ya ɗauki kusan shekaru 31 yana mulki a ƙasar Chadi, wanda ya hau mulkin ƙasar Chadi ne a 1990, wanda kusan yanzu in ka lissafa za ga shekara 31 kenan, bayan shi ma ya yi juyin mulki ga Habare. Ita dai ƙasar Chadi dama ta daɗe cikin wannan yaƙe-yaƙen, kama irin yaƙi na 'yan tawaye hakan da sauransu, suna fama da shi wajen shekara kusan fiye da 30 ɗin ma za a ce suna fama da 'yan tawaye a wannan ƙasan. A baya-bayan nan ne dai a cikin shekara ta 2020, idan ba za mu manta ba, wanda mayaƙan Boko Haram suka ɗan dame su ta gefen yankin ɓangaren borders ta Najeriya, inda a nan ne shi shugaban ƙasar Chadin Idris Deby ya fito daga cikin birni ya dawo nan jeji domin yaƙar ƙungiyar Boko Haram, wanda a wajen yaƙan ƙungiyar Boko Haram ɗin ya ɗauki 'yan satuttuka kafin nan ya yi nasarar gamawa da su, ya kore su daga yankin nashi. To bayan dai aukuwan irin wayannan abubuwan ne shine dai kuma wannan karan lokacin da za a gudanar da zaɓe inda zai koma mulki karo na shida, shine 'yan tawayen su kuma suke nuna cewa su ba su yadda ba. To dalilin hakan ne yasa suka kawo wannan hare-haren a tsakanin bodar Chad da kuma Libya. To a nan ne dai suka yi nasarar da ya kashe shi, amma duk da haka dai abin da suke bukatan bai yiwu ba, domin sun so su ƙwace mulkin ƙasar ne, kuma Allah bai ba su sa'a ba. Shi dai Idris Deby, wanda dai kusan ƙasashen Afirka baki ɗaya sun koka wajen wannan mutuwar tashi, domin an yi rasin wani jarumin soja, ko kuma mu ce jarumin shugaba kuma soja wanda yake riƙe da ƙasa tsakani da Allah. Ya yi iya ƙoƙarinsa wajen kare haƙƙin 'yan ƙasan, wanda a kusan ƙoƙarin kare haƙƙin nasu nema da kula da ƙasar tashi har ta kai ga ya rasa rayuwarsa. To muna fatan Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa ya kyautata makwanci. To a yanzu dai wanda ya gaje shi shine Muhammad Idris Deby, wanda ɗansa ne wanda ake masa laƙabi da Muhammad Kaka, wanda ya samu wannan laƙabin ne a wajen inda ya girma a hannun kakansa. Kakarsa ya girma a hannun kakarsa, shine ya samu wannan laƙabi na Muhammad Kaka. To shi dai wannan ɗan nashi duk da dai cewa ba shi da ƙwarewa a ɓangaren siyasa, ko kuma ana tunanin cewa nan da ƙarshen watanni 18 da za su yi suna mulkin soja a ƙasan, ko zai iya karɓar mulkin ƙasan, ko kuma dai wani abin da zai juya ya zama ɗan siyasa, ko kuma dai ana nan dai ana dai ganin dai me yake wakana, ana jira a ga kuma abin da hali zai yi. Wanda a kwanan nan ne dai, musamman mu ce jiya ko shekaran jiya, ƙasar Faransa ta nuna tana goyon bayan mulkin da aka ba wa ɗan nashi, inda su kuma 'yan adawa suna nuna cewa su ba su yadda ba, kamata ya naɗa mulkin farar hula a ƙasan, ba wai mulkin soja wanda aka kafa a halin yanzu ba. To duk da haka dai wannan mutuwar tashi dai zamu iya cewa ta bar baya da ƙura, domin yanzu nan gaba dai zuwa ƙarshen lokacin da wa'adin mulkin da aka sa sojan za su yi zai ƙare. To kuma za a iya ganin kuma me zai wakana a wannan lokacin. Shi ɗan nashi zai iya juya a ɓangaren siyasa ne a zaɓe shi ya zama daga cikin shugabannin ƙasan, ko kuma dai me yake wakana. To shine dai abin da dai za a jira a gani. Wannan mutuwar tashi dai ta taɓa zukatan mutane da dama na yankin duniya, ko kuma musamman ma yankin Afirka baki ɗaya, kama daga kan shugabanni, musamman shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, inda ya bayyana shi a matsayin gwarzo haziki, kuma wanda rashin siyasa za a samu gibi a ɓangaren yaƙi da ta'addanci, domin yana iya ƙoƙarinsa wajen yaƙi da ta'addanci, inda suna yin haɗin gwiwa da ƙasar Nijar, Najeriya da Kamaru, shine Multinational Joint Task Force da ake yi na wayannan ƙasashen. Shi dai marigayi Idris Deby yana da 'ya'ya da yawa wanda ba a kuma bayyana adadinsu ba, domin ya yi aure-aure da dama, yana da yara sosai. Wanda da aka fi sani a cikin yaran nashi shine wannan Muhammad Idris Deby da kuma Zakariya Idris Deby. Shi ma wannan dai Muhammad Idris Deby, abin da ya sa bai yi suna sosai an san shi ba, Kusan za mu iya cewa dalilin da ya sa shi wannan, ko kuma mu ce 'ya'yan nashi, ba su yi suna ba, sakamakon ba su yi shura a cikin wasu harkoki da za a rinka nuna su a duniya ba ko kuma makamancin haka. Shi dai wannan janar ɗin sojan Muhammad ɗin ɗan nashi shine mai kula da fadan na shugaban ƙasar. To kun ga ba lalle a ce ya yi shura an san shi ba a wannan fadar. Kawai shi aikinsa iya kula da fadar shugaban ƙasa shine, sannan kuma mai faɗa a ne ɓangaren ajiye makamai da sauran dai wasu abubuwa a ƙasar. To dakarun sojojin dai Chad dai a duniya ma an san su wajen ɓangaren yaƙi, saboda suna da ƙoƙarin zaƙewa wajen yaƙi kuma suna da ƙwarewa ta musamman a ɓangaren yaƙi sosai. Suna da ƙwarewa musamman in sun tashi yaƙan 'yan ta'adda. Wajen yaƙin nan ba sa ja da baya, tunda a lokacin da suka je wannan yaƙin har aka ce an kashe shugaban ƙasa, ba su yi saranda 'yan tawaye sun zo sun kwaci ƙasan ba. To kun ga wannan ma kaɗai yana iya nuna cewa wannan hazikancin nasu da zakakurancin nasu ya kai, tunda kusan a da yadda muka sani duk wani mayaƙi ko kuma wasu mayaƙa da suka je filin daga har aka yi nasarar gamawa da mai gidansu, to wannan yaƙin kusan za a iya cewa an ci nasararsa. To amma dai su sakamakon wannan zakakurancin nasu da kuma dagewar tasu ta kai ba iya cin musu ba. An samu daman kashe mai gidansu, amma duk da haka ba su sadu da ba, sai da suka kama kusan 'yan tawaye 300. Sun kashe 'yan tawaye 300, sannan kuma sun kama wasu hannu da hannu. To kun ga dai wannan yana ƙara nuna cewa jajircewa da zakakurancin su a fagen daga kenan, saboda su ba sa ja da baya. Duk abin da ya sa su ja da baya to ba ƙaramin tashin hankali ba ne, domin sun gudanar da irin waɗannan yaƙe-yaƙe da dama a faɗin ƙasar, kuma duk inda suka yi suka yaƙi su ne suke samun nasara.